Donald Trump ya yi barazanar shafe Iran daga doron duniya yayin da jiragen Amurka na ruwa da na sama ke motsawa zuwa Gabas ta Tsakiya. Iran ta yi gargaɗi da kunna wutar rikici idan har aka kai hari ga jagoran addini na ƙasar, wato Ayatollah Ali Khamenei. Duniya na cikin fargabar ɓarkewar yaƙi a Gabas ta Tsakiya, yayin da ƙasashen yankin kamar su Qatar da Isra'ila za su iya tsintar kansu cikin rikicin Iran da Amurka. A taron tattalin arzikin duniya da ke gudana a Davos kuma za ku ji cewa Trump ya yi kakkausar suka ga ƙasashen Turai kan karɓar baƙin haure da kuma sauyin yanayi. Ya jaddada cewa Amurka ce ƙasa mafi ƙarfi. Ya yi suka ga Biden da Macron, sannan ya bayyana manufofinsa kan zaman lafiya da sasanta rikice-rikice. Jawabin nasa ya nuna tunaninsa na duniya kan cewa ana cutar Amurka da kuma ikon karɓar dukkan abin da Amurka ke so a duniya. A Afirka ta Kudu kuma za ku ji cewa shigar Iran atisayen sojin ruwa na Will for the Peace 2026 a Afirka ta Kudu ya jawo rikici da tambayoyi kan bin umarnin shugaba Ramaphosa. Jam'iyyar DA ta nemi majalisa da ta binciki rawar da Iran take takawa a wannan atisaye. Trump ya soki Pretoria saboda kusancinta da Iran, wanda ke sa tsauraran matakansa ke ƙara shafar Afirka ta Kudu. To bari mu fara da barazanar da Trump ke yi na shafe Iran daga doron duniya. Abin tambayar a nan shine, shin duniya na dab da shiga cikin wani mummunan yaƙi ne? Wato yaƙin da zai iya tarwatsa Gabas ta Tsakiya tare da jawo duniya baki ɗaya cikin sa. Wannan tambayar na ƙara yawo ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke magana kan shafe Iran daga tazawirar duniya, yayin da Iran kuma ke mayar da martani da barazanar kunna wutar rikici a duk inda Amurka ke da tasiri. A halin da ake ciki, jiragen yaƙin sama da na ruwa na Amurka na nuna alamun matsawa zuwa Gabas ta Tsakiya. Tambayar a nan ita ce, idan yaƙi ya ɓarke, wa zai fara shan wuta? Shin Iran ko kuwa Amurka, ko kuma ƙawayen Amurka mafi kusa da Iran kamar su Qatar da Isra'ila, ko kuwa yankin baki ɗaya ne zai shiga cikin wannan rikici? Iran ta bayyana a sarari cewa duk wani mataki da Washington za ta ɗauka a kanta, musamman kan jagoran addini Ayatollah Ali Khamenei, zai iya haifar da mummunan sakamako. Ku saurari abin da Iran ɗin ke cewa. Ba ma kula hargitsin kalaman Trump. Ya san cewa idan aka ɗaga hannu don kai wa jagoran mu hari, ba wai kawai za mu yanke wannan hannu cikin ƙarfi da jarumtaka ba ne, za mu kunna wutar rikici a duniyar Amurka, za mu ƙwace musu duk wani tsaro, kuma ba za mu bar musu wani yanki ɗaya cikin aminci ba, kuma wannan ba wai kawai barazana ba ce. Wannan gargaɗi ya zo ne kwanaki kaɗan bayan Trump ya bayyana a bainar jama'a yana mai kira da a kawo ƙarshen kusan shekaru 40 na mulkin Khamenei a Iran. A wata hira da shi, Donald Trump ya amsa tambayoyi game da barazanar kisan kai, inda yake cewa ya bayar da wasiyar a shafe Iran daga doron ƙasa idan har wani abu ya same shi. Wannan barazana ta zo ne a daidai lokacin da ake ganin sojojin Amurka na fara matsawa zuwa yankin. Bayanai daga tsarin bibiyar jiragen ruwa sun nuna cewa jirgin yaƙin ruwa na USS Abraham Lincoln ya ratsa mashigar Malacca, wata muhimmiyar hanya da ke haɗa tekun China ta Kudu da kuma tekun Indiya. Wani jami'in rundunar ruwan Amurka ya ce jirgin tare da wasu jiragen yaƙi guda uku masu raka shi za su tafi zuwa yamma. Matsayin da jirgin ke ciki a tekun Indiya na nuna cewa kwanaki kaɗan ne kawai suka rage kafin isarsa Gabas ta Tsakiya. A lokaci guda kuma, bayanan bibiyar jiragen sama sun nuna cewa jiragen yaƙin sama na F-15 tare da jiragen ɗura mai a sararin samaniya sun tashi daga Ingila zuwa Gabas ta Tsakiya. A bayan fage kuma, matsin lamba na karuwa a fadar White House. Jaridar Wall Street Journal ta rawaito cewa Donald Trump na matsawa mataimakinsa lamba domin ya tsara zaɓukan soji masu ƙarfi kan Iran. Wannan rahoto na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da ake cewa ya soke wasu hare-hare da aka shirya kai wa Iran, a cewar jami'an Amurka. Rahoton ya ce shugaban na yawan amfani da kalmar "decisive" a Turanci, wato da Hausa za a iya cewa kamar mataki mai ƙarfi, wajen bayyana irin sakamakon da yake so daga duk wani hari da Amurka za ta kai. Wannan ne ya sa manyan jami'ai a White House da Pentagon ke shirya zaɓuka daban-daban domin gabatarwa shugaba Donald Trump. Wasu daga cikin waɗannan zaɓuka, a cewar rahoton, sun haɗa da yunƙurin kifar da gwamnatin Iran, yayin da wasu tsare-tsare suka fi karkata kan kai hare-hare, ciki har da kai hari kan wuraren da ke da alaƙa da rundunar juyin juya halin musulunci. Jami'an da jaridar ta ambato sun ce Trump bai kawar yiwuwar amfani da ƙarfin soji ba, sai dai sun amince cewa ba su san matakin ƙarshe da zai iya ɗauka ba. Wannan ne ya dawo da mu ga tambayar farko.
Shin idan takun saƙa ya rikide zuwa yaƙi a fili, a ina Iran za ta mayar da martani? Shin za ta kai hari ne kai tsaye kan jiragen ruwa da sansanonin sojin Amurka? Ko kuwa ƙawarta mafi kusa Isra'ila za ta zama babban abin harinta? Ko kuwa Iran za ta zaɓi wuraren da ke da alaƙa da Amurka a faɗin Gabas ta Tsakiya? Shin Qatar, wacce ita ke da ɗaya daga cikin manyan sansanonin sojin Amurka a yankin, za ta iya tsintar kanta cikin wannan haɗari? Shin ko kuwa ƙasashen Gulf na Larabawa da ke karɓar sojojin Amurka za su iya zama fagen daga nan take? A halin yanzu jiragen ruwa na ci gaba da motsawa, jiragen yaƙin sama na ci gaba da shawagi, yayin da shugabannin ɓangarorin biyu ke ci gaba da yi wa juna barazana. Duniya kuma na ci gaba da sa ido cikin fargabar ɓarkewar wani mummunan yaƙi. A wani labarin kuma za ku ji cewa Trump ya gabatar da jawabin suka ga ƙasashen Turai, kuma jawabin na Donald Trump ba magana ce ta yau da kullum ba. A mafi yawan lokuta jawabi ne da ke haifar da martani iri-iri, wani lokacin yana sa mutane dariya, wani lokacin kuma yana haddasa fushi, sannan sau da dama yana barin mutane cikin damuwa. Amurkawa sun saba da dogayen jawabinsa masu yawo daga wani batu zuwa wani batun daban. Amma a wannan karan ba Amurkawa kaɗai ba ne suke sauraron sa, duniya baki ɗaya ce ke kallon abin da zai faɗa. Trump ya bayyana ne a taron World Economic Forum, wato taron ƙungiyar tattalin arziki ta duniya da ake gudanarwa a Davos. Taron da ke haɗa manyan shugabannin duniya, 'yan kasuwa da masana. Jawabin nasa na daga cikin waɗanda aka fi jira, duba da abubuwan da ya jawo hankali a baya-bayan nan. Ya yi iƙirarin cewa ya kifar da shugaban Venezuela, yana barazanar ƙwace Greenland, sannan ya sauya tsarin ciniki na duniya gaba ɗaya. A ra'ayin masu sharhi, Trump na ƙoƙarin sake fasalta tsarin duniya gaba ɗaya. Saboda haka ne hankalin duniya ya karkata zuwa jawabin nasa. Trump ya yi magana ta kusan awa 1 da mintuna 15, ya fara da alƙalaman da aka saba ji daga gare shi, inda ya yi iƙirarin cewa Amurka ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙarfi a duniya. Haka kuma ya yi iƙirarin cewa hauhawar farashi na raguwa. Duk da cewa ana ganin wannan magana bata dace da gaskiyar da ke wakana ba. Daga nan ne Trump ya fara kai hare-hare da ƙorafe-ƙorafe. Turai ita ce ta fara fuskantar suka daga bakinsa, ya soki ƙasashen Turai kan karɓar bakin haure da yawa, ya kuma kushe jajircewarsu wajen yaƙar sauyin yanayi. Harshen da ya yi amfani da shi, kamar yadda aka saba, ya kasance mai tsauri, ku saurare shi. Wasu wuraren a Turai ma ba za ka gane su ba yanzu, gaskiya ba za ka gane su ba, za mu iya yin muhawara a kai, amma babu gardama a nan. Ina son Turai, ina son Turai ta ci gaba, amma ba ta kan hanyar da ta dace. Akwai injinan iska ko'ina a Turai, a ko'ina, kuma sun zama asara. Abin da na lura da shi shine duk ƙasar da ke da injinan iska da yawa tana ƙara talaucewa, kuma halin ƙasar yana ƙara taɓarɓarewa. Waɗannan ƙasashe dole ne su gyara kansu, dole ne su fita daga wannan al'ada da suka ƙirƙira shekaru 10 da suka gabata. Abin da suke yi wa kansu abin takaici ne, suna lalata kansu. Wurare ne masu kyau, masu ban sha'awa. Da ba don mu ba a yanzu da dukkaninku kuna magana da harshen Jamusanci ko kuma watakila Jafananci. Ana sa ran shugabannin Turai za su gana da Donald Trump daga baya a wannan rana, sai dai bayan irin waɗannan kalamai ana ganin ganawar ba za ta kasance cikin sauƙi ba. Bayan ya soki ƙasashen Turai, Trump ya koma kan abin da ya kira ƙoƙarinsa na samar da zaman lafiya a duniya, ya sake jaddada ikirarinsa cewa ya kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe takwas, inda ya haɗa da India da Pakistan a cikin jerin ƙasashen. Ku saurari abin da yake cewa. Na shafe shekara guda ina aiki kan waɗannan yaƙe-yaƙe a lokacin da na sasanta wasu yaƙe-yaƙe takwas, India da Pakistan, ina nufin na sasanta wasu yaƙe-yaƙe. Vladimir Putin ya kira ni game da yaƙin Armenia da Azerbaijan, ya ce na yi mamakin yadda ka sasanta wannan yaƙi, sun shafe shekaru 35 suna yaƙi, na sasanta shi a rana ɗaya. Sai shugaba Putin ya sake kira na, ya ce, ka san me, na yi aiki kan wannan yaƙi tsawon shekaru 10, ina ƙoƙarin sasanta shi, ban iya na kawo ƙarshensa ba. Na ce masa, don Allah ka mai da hankali kan yaƙinka, kada ka damu da wancan. Wannan jawabi ya bayyana yadda Trump ke kallon duniya. Masu sharhi na cewa tunaninsa ya ginu ne kan aƙidu guda biyu. Na farko, yana ganin duniya baki ɗaya ta cuci Amurka, kama daga harkokin kasuwanci, tsaro da kuma makamashi. Shin me Amurka ke samu daga dukkan wannan aiki, dukkan wannan kuɗi, banda mace-mace, lalacewa da kuɗi masu yawa da ake ba mutane da ba sa ko da yaba abin da muke yi, ba sa yaba mana? Babu abin da muke samu daga NATO sai kare ƙasashen Turai daga Tarayyar Soviet da yanzu ta koma Rasha. Muna taimaka musu tsawon shekaru da yawa.
Ba mu taɓa samun komai ba game da hakan. Sai dai masana na cewa wannan ra'ayi bai dace da tarihi ba, domin Amurka ce ta assasa tsarin duniya na yanzu, kuma ta amfana da shi ta fannoni da dama, ciki har da cinikayya, tsarin kuɗi na duniya, da kuma ƙungiyar IMF da kuma Bankin Duniya wato World Bank. Aƙidar Trump ta biyu ita ce cewa Amurka na da ikon karɓar duk abin da take so, kama daga Greenland, Canada ko kuma haraji, bisa ra'ayin cewa mai ƙarfi shine mai gaskiya a koda yaushe. Masu lura da al'amuran yau da kullum na ganin wannan tunani abin damuwa ne, ganin cewa Trump ne ke jagorantar rundunar soja mafi ƙarfi a duniya. Wasu na ganin cewa batun Greenland na iya zama farkon wani abu mafi girma a tarihin siyasar duniya. Kamar yadda aka saba dai, jawabin nasa bai rasa waɗansu zarge-zarge ba. Trump ya kai suka ga magabacinsa wato Joe Biden, sannan ya yi ba'a ga shugaban Faransa Emmanuel Macron kan tabaransa.
Biden and his allies destroyed our economy.
Biden da ƙawayensa sun lalata tattalin arzikinmu, sun bar mana gado na mafi munin hauhawar farashi a tarihin Amurka. Yanzu kamar yayi wuri, amma dole a ƙididdige shi a matsayin shugaban ƙasa mafi muni da muka taɓa samu. Don haka, ko da na kira Emmanuel Macron, na gan shi jiya da waɗancan kyawawan tabarau. Me ya faru haka? Duk da cewa taron na duniya ne gaba ɗaya, Trump ya fi mayar da hankali kan batutuwan cikin gida, ciki har da hauhawar farashi, ribar banki, da kuma alkawarin naɗa sabon shugaban babban banki. Masu sharhi na cewa wannan ya nuna raunin Trump a gida, inda ra'ayin jama'a ke ƙara juya masa baya. Rahotanni na nuna cewa kaso mafi yawa na Amurkawa ba su gamsu da yadda yake tafiyar da hauhawar farashi ba, kuma mafi rinjayen mutane na adawa da batun ƙwace Greenland. Haka kuma amincewar jama'a da Trump na raguwa sosai. A ranar cikarsa shekara guda da hawa kan karagar mulki, Trump ya bayyana gaban manema labarai da abin da ya kira littafin nasarori, inda ya sake maimaita kalamai iri ɗaya, wato ya yi suka ga Biden, ikirarin ƙarya kan tattalin arziki da kuma yaban haraji. Masu sharhi na cewa duniya ba ita kaɗai ce ke nuna ƙosawa da Trump ba, har ma da wasu daga cikin mutane a Amurka. An ga wannan damuwa ta bayyana a cikin jawabinsa a Davos, lamarin da ya jawo tambayar ko yana amfani da batutuwa kamar su Greenland ne domin ya rufe matsin lambar da yake fuskanta a cikin gida. Labarinmu na gaba kuma ya fito ne daga Afirka ta Kudu. Shigar Iran cikin atisayen sojojin ruwa da aka yi a kwanan nan ya haddasa ƙarin tashin hankali a ƙasar. Gwamnatin shugaba Cyril Ramaphosa na fuskantar matsin lamba mai tsanani, yayin da buƙatar a ba da cikakken bayani ke ƙara ƙarfi. Yanzu tambayar mu a nan ita ce, shin sojojin Afirka ta Kudu sun yi watsi da umarnin Ramaphosa ne dangane da rawar da Iran ke takawa a wannan atisaye? Rikicin ya fara ne a farkon wannan wata. Afirka ta Kudu ta karɓi bakuncin atisayen sojojin ruwa na Will for the Peace 2026 tare da ƙawayenta na BRICS. China ita ce ta jagoranci wannan atisayen, yayin da Rasha da Iran su ma suka aika da jiragen yaƙin su zuwa ruwan tekun da ke kusa da gabar Cape Town. Lokacin da aka gudanar da wannan atisayen bai dace ba kwata-kwata. Dalili kuwa anan shine dukkanin ƙasashen da suka shiga atisayen na daga cikin abokan adawar Donald Trump, kuma dangantakar Afirka ta Kudu da Amurka ta kai ƙololuwar muni cikin shekaru da dama. Haka kuma Amurka na duba yiwuwar tsawaita dokar Africa Growth and Opportunity Act wato AGOA, wadda ke da matuƙar muhimmanci ga cinikayyar Afirka ta Kudu. Kasancewar jiragen yaƙin Iran a ruwan Afirka ta Kudu a wannan muhimmin lokaci na iya jawo fushin Amurka. Washington ta soki Pretoria kan gudanar da atisaye tare da Iran, ƙasar da Amurka ke kallo a matsayin mai haddasa rikice-rikice. Daga baya kuma kafafen yada labaran Afirka ta Kudu suka rawaito cewa Pretoria ta nemi Iran da ta rage rawar da take takawa daga cikakkiyar mai gudanar da atisaye zuwa matsayin 'yar kallo kawai a cikin wannan atisaye. Sai dai rahotanni sun nuna cewa har yanzu ana ganin jiragen ruwan Iran a yankin da ake gudanar da wannan atisaye. Bayan martanin Amurka, Afirka ta Kudu ta ƙaddamar da bincike kan rawar da Iran take takawa. An kafa kwamitin bincike wanda zai tantance ko sojojin ƙasar sun kauce wa umarnin shugaba Ramaphosa ne ko kuma an samu rashin fahimta wajen isar da umarni. Sai dai akwai rudani a nan, har yanzu ba a bayyana a sarari ainihin umarnin da Ramaphosa ya bayar dangane da rawar da Iran za ta taka a atisayen ba. Shin ya umarci sojoji da su cire Iran gaba ɗaya ne daga cikin atisayen? Ko kuwa ya nemi a rage bayyanar shigar Iran ɗin cikin wannan atisaye? Shigar Iran cikin atisayen ya kuma ƙara tayar da jijiyoyin wuya a cikin gwamnatin haɗaka ta Afirka ta Kudu. Jam'iyyar Democratic Alliance wato DA, wadda ita ce jam'iyya ta biyu mafi girma a ƙasar, ta ce akwai sahihan rahotanni da ke nuna cewa Ramaphosa ya umarci a hana jiragen ruwan Iran shiga cikin atisayen.
Jam'iyyar DA ta yi kira ga Majalisar Dokoki da ta gudanar da muhawara ta gaggawa kan batun. Wa ya bayar da izinin ƙarshe? Umarnin wa aka bi? Kuma me yasa manyan shugabannin rundunar sojin Afirka ta Kudu suka nuna kamar sun saɓa wa umarnin shugaban ƙasa? Idan wannan yana nuna wata al'ada ta rashin bin umarni a matakin manyan kwamandoji, ciki har da shugaban rundunar sojin ruwa da kuma shugaban rundunar sojin ƙasa, to dole ne a fuskance ta yanzu. Ba za a bari a rinka aiki da layin umarni biyu ba. Wannan ba shi ne karo na farko da sojojin Afirka ta Kudu ke shiga muhawara kan hulɗa da Iran ba. A bara, a watan Agusta, shugaban sojojin ƙasar ya fuskanci suka mai tsanani kan wasu kalamai da ake zargi ya yi yayin wata ziyarar aiki a Iran. An rawaito cewa ya ce Iran da Pretoria suna da muradan soji iri ɗaya. Haka kuma an ce ya soki matakan soji da tattalin arziki da Amurka da Isra'ila ke ɗauka kan Iran. Fadar shugaban Afirka ta Kudu ta mayar da martani kan lamarin. Ramaphosa ya ce bai san da ziyarar shugaban sojoji zuwa Iran ba, yayin da Pretoria ta bayyana cewa lokacin ziyarar bai dace ba. Afirka ta Kudu na fuskantar harajin kashi 30 cikin 100 na Amurka. Donald Trump ya soki Pretoria kan dokokin Black Empowerment da kuma shigar da Isra'ila ƙara a kotun duniya bisa zargin kisan ƙare dangi a Gaza. Trump ya kuma hana Afirka ta Kudu halartar taron G20 na gaba wanda za a gudanar a Miami, bayan da shi kansa ya ƙi halartar taron G20 na baya-bayan nan da aka gudanar a Johannesburg. Masu sharhi kan siyasar duniya na cewa ta hanyar ƙara kusantar Iran, wacce ke cikin manyan abokan adawar Washington, Afirka ta Kudu ta baiwa Trump wani dalili na ƙara tsaurara matsayinsa a kanta. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.